Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zanen Dutse, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce Umman Sa'ad nan tana cewa ba na fushi da ku duka biyun, kamar yadda har yanzu ban daina son ku ba, bisa sani da ni dukkan ku kuna da wani santsi da ya zamar da ku kuka aikata wannan kuskuren a gare ni, amma kuma ina son ka sani kun yi mana abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Kun yi mana abin da ya cutar da zuciyata ta yadda ba zan sake ɗaukan wani dogon lokaci ba za ta tsaya da aiki ita zuciyarta ba, musamman ma kai da kai mana abin da ba zan taɓa iya maka ba a matsayina na uwa. Daga haka wayar ta shiru, kamar yadda shi ma Adnan ɗin ya yi shiru yana kallon wayar. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kenan mai umman shi take nufi da cewa ba za ta manta da abin da ya mata ba, ba ta yafe masa laifin shi ba kenan, ko kuma dai yaya? Sannan hankali kuma zuciyarsa ta fara bujiro masa da rayuwarsa ta baya, yadda suka rayu cikin farin ciki da kuma yadda umman tashi take ji da shi. Ya tuno da wani sanyi da aka taɓa yi a wata shekara kamar da dusar ƙanƙara. Ya kuma tuno yadda duk wannan sanyin da ake yi umman tashi take tashi ta yi sammako a cikin duku-duku ta je wajen sayar da abincinsu ba tare da ta tashe shi ba, gudun kar ya sha sanyi kamar yadda take faɗa. Bai manta wannan sanyin ba, har fakon shi take yi kafin ya tashi daga bacci da asuba, ta je ta gama ɗebo ruwan da yake ɗebowa wanda za su yi girkin abinci a shagon. A cewarta wai shi yaro ne, kar sanyi ya illata shi. Bai manta lokacin da yake da ƙuruciya ba, har makaranta take raka shi bayan ta yi masa saye-sayen kayan motsa baki, gudun kar ya roƙo kamar yadda kullum take hana shi roƙo a gurin abokansa. Bai manta ba idan aka tashi daga makaranta ita ce take komawa ta ɗauke shi cikin murna da farin ciki. Bai manta lokacin da ya yi wata cuta ba, yadda umman tashi ta saka shi a gaba take kuka kamar ƙaramar yarinya, ganin da ta yi kamar mutuwa ma zai iya tafiya barta. Bai manta ba da ƙyar likita ya shawo kanta bayan ya kwantar mata da hankali ya kuma tabbatar mata cewa jikina ne ya zafi ba mutuwa zan yi ba. Bai manta yadda take masa hidima ba, domin ku a ranar duk wani motsi da yayi sai ta tambaye shi me yake damunsa, ina yake masa ciwo, sannan ta haɗa masa da sannu, ta kuma tambaye shi me yake so. Bai manta ba kuma kullum idan sun dawo daga shago da daddare sai sun biya wajen mai kifi ko kuma mai tsire ko balangu ta saya masa. Kamar yadda bai manta ba sai abin da ya ci ya rage dangin su ƙaya da kashi ita kuma za ta ƙarasa. Bai manta yadda take zaunar da shi tana ba shi abinci a baki ba, tana yi masa tatsuniya suna nishaɗantar da shi. Kamar yadda bai manta yadda take saka shi a gaba da mafici a hannu tana yi masa fifita ba idan ya kwanta har bacci ya ɗauke shi. Bai manta ba duk sallah sai ta yi masa sabon ɗinki da sabon takalmi gudun kar ya fita daban a cikin 'ya'yan maƙota. Kamar yadda bai manta da ita ba, tana iya yin shekaru 2 bata yi sabon kaya ba, idan ya tambaye ta dalili sai ta ce ita tana da wasu, ta manta da cewa shi ma yana da wasun, a hakan za ta iya wa kanta ta yi masa. Irin waɗannan tarin tunane-tunane so suka sa lokaci guda ya ji wani abu ya zo ya tokare masa a wuya, kamar yadda yake jin yana ma shi ma kawai ya mutu ya huta da wannan rayuwa. Damuwar shi kawai ita ce me yasa duk da nauyin nashi da ita da umman ta sauke a matsayinta na uwa, shi kuma ya kasa sauke nasa nauyin a matsayinsa na ɗa. Nan take wani jari ya hau ɗibar shi ta yadda bai aune ba, sai jin shi ya yi ƙasa a cikin wani irin yanayi da bai san ma a wata duniyar yake ba. Kashi na uku. Anti Nabila ta shiru a iya nan ganin yadda kuka ya ƙwace mini, ni kaina ban san yadda aka yi ba, sai jina ne kawai na fara hawaye. Abu ɗaya nake tunani, kenan mu ma za ta iya zama bisa irin wannan ƙadarar aka same mu kenan, amma nake aibata iyayena. Kamar ta san tunanin da nake yi kenan sai ta ci gaba da magana. Shi yasa kaga bana jin daɗi idan kana aibata iyayenka, saboda uwa ko ma wace iri ce uwa ce, kuma.
Kuma ba za ka fahimci matsayinka a gurinta ba sai wani abu ya same ka. Ta yiwu tana sani ta jefar da kai kana jariri kamar yadda kake tunani, amma da za ka bibi irin nadamar da take cikin zuciyarta a yanzu, ita kaɗai ta isa ta hana ta sukuni a rayuwarta. Kaka shi ma Adnan ya je wa zuciya, ya yi kuskure irin na zanen dutse ta hanyar farfaɗa wa mahaifiyarsa duk baƙar maganar da ya ga dama, saboda yana fushi ya yi sanadiyar bugun zuciyar babar tashi. A ƙarshe ma kaga ya zo yana nadama maras amfani, tunda dai ba zai iya bata haƙuri ba. Takaicin hakan sai da ta kai ya yi kwana 3 a asibiti baya cikin hayyacinsa, kuma ko da ya dawo hayyacin nasa ma babu abin da yake yi sai kuka. Babu irin rarrashin da Nabila bata yi masa ba, amma ya ƙi ya saurare ta, saboda a lokacin babu abin da yake ji ya tsana sama da soyayya wacce ita ce sai silar faruwar komai. Don haka har makabarta ya je gaban kabarinta yana kuka, yana ɗaukar mata alwashin da yake ganin cika shi ne kawai zai sa ya yi kafarar kurakuransa. Bai sake shiga damuwa ba sai da ya koma gida da daddare zai kwanta, gabaki ɗaya kawai sai umman tashi take tai masa gizo. Bai manta daren su na ƙarshe ba yadda take ta tsokanar shi akan Nabila. Kawai sai ya ji ba zai iya bacci ba, ya tashi zuwa zaune yana tunanin yadda zai goge kurakuransa. Umma, na yi miki alƙawari sai na je cikin ƴan uwana da danginki, na wanke ki a gurinsu, sai na tabbatar musu da cewa abba na shine ya miki wannan al'amarin, hakan shine na ƙarshe. Ke ba mazinaciya bace kamar yadda suka ɗauke ki kuma suke tunani. Sai na yi wa kowa bayanin irin santsin ƙaddarar da ya kwashe ki, kika afka wa abin da ya faru ba a cikin hankalinki ba. Irin alwashin kenan da ya dinga ɗauka gaban kawarinta shine ya fara dawo masa. Umma, na yi miki alƙawari har na bar duniya da yarda Allah kullum sai na yi miki addu'a ke da abbana, kuma kullum sai na roƙar muku Allah ya haɗa ku a aljanna. Umma na yi miki alƙawarin ba zan sake cin moriyar rayuwata ba a duniyar nan sai na gina muku masallaci, sai na haƙa muku rijiya ke da abbana. Umma na, na tsani soyayya, na tsani soyayya, na tsani soyayyar da ita ce silar tarwatsa farin cikin mu. Kuka yake yi sosai da yadda dole shi ma ya miƙe tsaye ya fara zarya a ɗakin. Lokaci guda kuma hankalinsa ya kai kan wannan akwati ta umman tashi, wacce ganin ta yasa ta tsaya da kukan da take yi kamar ɗaukewar ruwan sama. Ya tsugunna ya miƙa hannu zai janyo ta, kawai sai ya ji an gaura masa mari. Sanadin da yasa ya firgigit ya bar duniyar tunanin da yake ya dawo duniyar shi ta zahiri, da ya gane ashe ba marinsa aka yi ba, kawai dai zuciyarsa ce ta tuno masa da marin da umman tashi ta yi masa ranar da ya fara taɓa kayan cikin akwatin. Allah sarki uwa, sai a lokacin ya gane dalilinta na marin shi lokacin da yake mata bincike. Sai a lokacin ya gane ta mare shi ne don ba ta son abin da ya faru da su ya faru. Kawai sai ya ji wani sabon kukan ya sake turke shi. Ina ma dai a ce hannun agogo zai dawo baya, ina ma dai a ce ana iya mayar da rayuwar da ta shuɗe baya. Tabbas da bai ga laifin uwar tashi da ta fifita rufawar asirinsa da kuma farin cikinsa sama da nata farin cikin ba. Uwar da ta bar dukkanin rayuwarta da danginta kawai don gujewa ɗanta gore. Yana kuka yana buɗe akwatin, don shi dai bai ga da irin abin da zai share kuskuren da ya yi na sanadiyar mutuwar babar tashi ba. Kamar yadda Adnan yake a zaune bai yi bacci ba, haka ita ma Nabila take a nata ɓangaren. Ji take yi ga baki ɗaya duniyar ta sane mata a zuci, tunani take yi kawai. Wai shin wani aibu ne ga ɗan shege? Shi ba mutum ba ne? Idan har ɗan adam ne kamar kowa, me yasa shi ake tozarta shi ne ake yi masa gori? Ko kuwa kawai don iyayensa sun yi kuskure, shi ma sai kuskuren ya shafe shi kusan ma fiye da yadda ya shafi iyayen nasu? Tabbas akwai kuskure a cikin wannan halin namu, musamman idan muka yi la'akari da cewa babu wanda irin wannan kaddarar ta Adnan ba za ta iya faɗa masa ba. Don haka kai da Allah ya tsare ka, ya yi ka da uwa da uba ta hanyar aure, sai ka gode masa, ka kuma tausaya wanda yake saɓanin hakan. Ba wai ka buɗe baki kai ta aibata shi ba, kana yi masa gorin da ba laifin shi ne ya janyo hakan ba. Ta ja wata doguwar ajiyar zuciya bayan ta sauke hannunta wanda ta yi tagumi da shi. Hakika ta tausaya wa Adnan kamar yadda ta ji wata sabuwar ƙaunar shi ta sake ratsa ta. Wata taɓa sanin cewa ‘'ya'yan da ake kira da shegu suna cikin damuwa da tafi damuwa irin ta maraya ba sai akan Adnan. Saboda ko babu komai, duk talauci da kuncin rayuwar marayu babu wanda zai goranta masa rashin uwa, sai dai ma ya tausaya masa yana kuma ganin ƙimarsa. Amma irin sa Adnan fa ga rashin gata, ga gori, ga shi kuma kamar har wani kyamar rayuwa da su mutane suke yi. Don ko aure suka je nema hana su ake yi a ce ba su da asali, duk akan laifin da ba nasu ba, laifin ma na iyayensu ne. Idan hakan ne, lallai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi gaskiya ta yadda ya ce kar ku kusanci zina, idan ba haka ba kuma za mu ta samarwa da iyayenmu matsala irin ta su Adnan.
Ta sake yin wata ajiyar zuciya bayan ta ɗan muskuta akan gadonta da kwata-kwata ya kasa yi mata daɗi. Ita burinta kawai shine gari ya waye ta je wajen Adnan. Ai kuwa gari na wayewa ta nufi gidan sa Adnan da sunan gaisuwa, amma zahiri zuciyarta shi kaɗai kawai take so ta gani. Tana son ta yi tozali da shi. Aka kuran wani irin so ta ji tana yi masa na musamman a wannan lokacin da ta tabbata yana cikin damuwa. Jinta take yi kamar ta tayar da daru a ɗaura masa aure da Adnan a gobe. Ba don komai ba, sai dan sanin cewa lallai yana buƙatar wanda zai tausashe shi a cikin wannan rayuwa. Sai dai ko da ta je gidan bata tarar da kuwa ba, gashi dai ɗakunan a buɗe suke, ga kuma kayan umman a ciki, amma shi Adnan baya nan. Ganin haka yasa ta ɗauko wayarta ta lalubo lambar Adnan ta kira shi, amma wayar ta je ta a kashe. Don haka kawai kai tsaye shagon siyar da abincin ta nufa don ganin ko can ya je. A rafa ta je ta tarar da gurin, sanadin da ya sa ga baki ɗaya ta rasa abin da za ta yi. Kamar wacce aka yi wa ilhama, haka zuciyarta ta kimtsa mata zuwa ƙofar shagon da ta hango an rubuta wata lambar waya, ta lallatsa ta a wayar ta kira layin. Rahina ce ta ɗaga daga can ɗaya ɓangaren da sallama. Suka gaisa sosai bayan ta yi mata bayanin kowace ce, sannan take sanar da ita cewa Adnan take nema. Kamar kaɗawar mazari, haka hantarta take kaɗawa bisa jin kalaman da Rahina take faɗa mata cewa Adnan ya bar garin nan. Ina kuma ya tafi? Nabila ta katse ta. Eh to, tun jiya da daddare na kira shi zan sake masa gaisuwa, na ji kamar yana waje. Da na tambaye shi sai ya sanar da ni cewa haka ne, yana wajen. Wai mu yafe musu shi da umman shi, shi ma tafiya zai yi neman asalin shi, ba kuma zai sake dawowa garin nan da mutuwa ta raba shi da ummansa ba, wataƙila sai a Dar es Salaam. Maganar tashi dai ta yi mini girma, don haka babu yadda ban yi da shi ba akan ya haƙura ya bari gari ya waye, idan muka haɗu muka yi ban kwana sai ya tafi, amma ce shi ba zai iya jira gari ya waye ba. Ƙarshe ma kawai dai sai katse wayar da ya ji ina yi masa magiya. Sai ta ja baki ta shiru, tana jiran ta ji mai Nabila za ta ce mata, amma ta ji ta yi shiru ita ma. Hello, ta yi magana don tabbatar ko Nabila tana tare da ita. Ina jin ki Rahina, ina ma rasa me zan ce miki wallahi. Ta tabbatar mata tana tare da ita. Yanzu shi ina ya ce miki ya nufa kenan? Nabila ta tambaya. Ai shi ma kansa bai san ina ya nufa ba, ta ba ta amsa. Don kuwa ajiyan sai na tambaye shi ina zai tafi kenan, ya ce mini shi ma bai sani ba, wai umman bata taɓa faɗa masa asalinsu ba. Abu ɗaya dai da na sani shine cewa mahaifinsa shi Yarima ne, amma bai ma san Yariman wani gari bane ba. Na ce masa yaya zai yi ya gane kenan, yake sanar da ni cewa wai yana da hoton mahaifin nashi da na umman shi, ya san za su taimaka masa a gane su. Wayyo Allah na, cewar Nabila tana dafa da goshi daga inda take a tsaye tana wayar. Me yasa Adnan zai haka? Ta sake yin maganar kamar za ta yi kuka. Wallahi babu yadda ban yi da shi akan ya haƙura sai yau da safe ba, amma yaƙi don ko kuɗinsa na gurina ma bai tsaya ya karɓa ba, cewa yayi wai ya bar mani a matsayin sadaka ga umman tashi, wai na mata addu'a. Gaskiya dai bai kyauta min ba wallahi. Ni da ya jira ni da har gida zan zo na ɗauke shi na kai shi idan hakan yake so. Cewar Nabila tun kafin Rahina ta ajiye numfashinta. Ke kin san gidan nasu ne? Ita ma Rahina ta tare numfashin nata. Na sani mana, ta ba ta amsa. Allah ne ya san za a yi haka, shi yasa ya bawa umman damar sanar da ni asalinsu. Gashi kuma wannan ya tafi yanzu, ko yana ina oho. Ta karasa maganar cikin takaici. Karki damu, cewar Rahina. Na san ai zai buɗe wayar zuwa anjima. Sai ki kira shi ki sanar da shi cewa kin san gidan nasu, in ya so sai mu tafi tare ga baki ɗaya. Ita dai bata ce mata ofan ba tsawon lokaci kafin daga bisani ta bata amsa. Shikenan, sai zuwa anjima idan mun yi waya. Daga haka suka yi sallama ta katse wayar ta cike da tsananin takaici. Kamar wacce aka ɗora wa buhun ƙasa haka take ji a ƙafafunta, domin kuwa sun yi mata nauyi. Tunani take yi kenan har Adnan zai iya barin gari ya barta ba tare da sun yi koda sallama ba. Haka kurum sai ta ji kamar ta rushe da kuka. Tabbas da a ce zuciya kamar littafi ce, so kuma kamar rubutun fensiri ne, da babu abin da zai sa ba ta goge son Adnan daga cikin zuciyarta ba ta huta. Dan ta lura kamar ko kaɗan ma bai damu da ita ba, ita ce dai kawai ta damu da shi. Idan ba haka ba, me zai sa tafiya barki ko sallama babu, kuma har yana ikirarin ba zai dawo ba? Wata fusatacciyar zuciyarta ta ci gaba da ƙoƙarin hasalata, amma da yake ba yin fishi da abin da ake so, ita da kanta ta fara ƙirƙirar masa uzuri ko fishi yake yi da ita. Amma koma dai menene, nan take zuciyarta tana ba ta shawarar ta tafi tashar motoci bisa yadda take ji a ranta ba lalle bane a ce ya samu mota a cikin daren, dan haka tana kyautata zaton za ta iya zuwa ta same shi. Kwance nashe-nashe a ƙasa, wani matashin saurayi ne wanda yake duk fuskar shi ta kumbura, Hakanan hannunsa kawai yake iya motsawa shi ma da ƙyar kamar mai karaya. Lokaci guda kuma wani irin kuka yake yi maras hawaye, wanda kana ganin sa ka san na azaba ne da yake sha irin ta raunukan da suke jikin shi da suka yi masa tsami. Sai duk da tarin jama'ar da suke wurin, an rasa wanda zai taimaka masa, kowa sai kallonsa da ido yake ta yi yana ta murƙusa sun shi a ƙasa, kamar yadda wani mai fatin tayoyi a tashar motar yake ba da labari, wanda a gaban wajen sana'ar tashi matashin saurayin yake kwance, cewa yayi a wurin ya fito ya ga saurayin tun duku-dukun safiya, a yadda yake zargi ma a wurin ya kwana. Sai dai kuma babu wanda ya san abin da ya same shi. Da yawa sun bari akan cewa kawai ɗan acaɓa ne ya haɗu da wasu ‘'yan daba suka lahanta shi, saboda ko ba faɗa maka ba ka san dukan shi aka yi har aka kayar da shi, wanda kuma hakan ba bakon al'amari ba ne faɗan ‘'yan daba a cikin wannan tashar. Kusan wannan shine dalilin da yasa aka rasa wanda zai iya taimaka masa. A cikin wannan yanayi wata mota ƙirar jeep ta ƙaraso wurin don a ƙara mata iska. Matuƙin motar ya sauri ya sauko yana ƙoƙarin hango mai fatin ya yi masa magana, tare da tunanin abin da ya kawo taron mutane a wurin. Yana ƙarawa gaba ya ga matashin saurayin a ƙasa duk ya galabaita. Wannan fa me ya same shi? Mutumin ya jefa tambayar mai gaba guda biyu cikin taron jama'a da ƙarfi. To mu ma dai anan muka same shi, wani matashi da yake kusa da shi ya ba shi amsa. Yanzu haka ma ɗan acaɓa ne suka yi rigima aka make shi. Ya ƙarasa maganar yayin da yake kallon mai tambayar. To irin wannan ai 'yan sanda za ku kira, ba barin shi za ku yi haka ba. Don ku idan ya mutu a nan to ku za a bari a ciki. Ya ƙarasa yana kallon matashin saurayin da yake ta murƙususu a ƙasa. Ni ba ɗan acaɓa ba ne. Har mutumin ya juya zai tafi wajen mai fatin ya ji maganar saurayin a daddage. Wallahi ni matafi ne, wasu ne suka tare ni suka ƙwace min jakar kayana ciki har da sarƙar dahab. Ya shiru yana ɗan juya hannun shi alamar neman sauƙin raɗaɗin da yake ji, yayin da su kuma jama'ar wurin kowa ya fara duru-duru alamar mamaki. Sun ƙwace mana har da wayata, da tuni na kira ƴan uwana. Ya ƙarasa maganar wata ta saka da yawa mutane da ke gurin suka ji tausayinsa, ciki har da wannan matuƙin motar. A daidai wannan lokacin ne a wani ɓangaren na tashar kuma wata motar ce ita ma ta shigo cikin tashar, wacce wata matashiyar budurwa take tuƙa ta, kamar wacce ta rasa takamaiman ina za ta. Sai da ta ɗan tsayar da motar kamar mai nazari, kafin zuwa can bayan ta hangi wani fili tsakanin wasu motoci ta je ta ajiye motar tata. A hanzarce ta fito tana mai hange-hangen tashar, da kusan a lokacin ta ga da yawan masu shagunan cikinta sun fara fitowa. Daga can nesa ta hangi taron mutane, don haka kai tsaye can zuciyarta ta fara cewa ta nufa. Sai dai kuma kafin ta kai ga wurin suka haɗu da wani yaro wanda ta ga alamun kamar daga wurin yake, take tambayarsa, kai me ake yi a can? Tana nuna masa wurin. Wani ɗan daba ne suka yi faɗa da wasu suka yi masa duka, ya ba ta amsa kamar yadda shi ma ya ji ana faɗa. Ta fasa zuwa kamar yadda zuciyarta take sanar da ita ba wajen zuwanta ba ne. Kamar haɗin baki tana tsaye ta ji wani yana ihun kiran matafiya, yana faɗin Katsina, Katsina, sanadin da ya fizgi hankalinta zuwa can gefen. Ta san Adnan ba zai san cewa mahaifin shi ɗan Katsina ba ne, amma ka kurumsa ta jiranta ya kwanta mata da ta je gurin ko za ta yi da can can ya tafi. Tana zuwa kuma tun daga nesa mai lodin wanda take kyauta zaton shine yaron motar yake tambayar ta, Katsina ne? Yayin da ita kuma ta girgiza masa kai alamar ba haka ba ne. Tana zuwa ta leƙa cikin motar tana duban fuskoki na zaune a cikin motar ko za ta ga Adnan kamar yadda take tunani, sai dai kuma saɓanin hakan da ta duba babu kowa a ciki. Hajiya, tafiya ne ko wani kike nema ne? Yaron motar ya sake watsa mata wannan tambayar ta ji kamar dama ya bata wacce za ta tambaye shi. Don haka ne ta amsa masa da cewa eh wallahi wani nake nema, ban sani ba ko har ya tafi a wata motar. A'a, gaskiya bai tafi ba, cewar yaron motar, saboda wannan ce motar Katsina ta farko a yau. Jin haka ne yasa ta sauke ajiyar zuciya kamar yadda kwata-kwata ta rasa abin yi. Zuwa can kuma wata dabara ta sake faɗo mata, ta ce don haka ne ma ta fito da wayar salularta ta lalubo wani hoto nasa da Nana da ta yi musu ita da Adnan. Ka gan shi bawan Allah, ta yi maganar tare da miƙa masa wayar. Zan baka lambar wayata, don Allah idan ka gan shi ka kira ni. Zan je wani wuri na duba saboda ban san takamaiman inda ya dosa ba. Wannan ne wanda kike nema? Ya yi saurin taron numfashinta. Eh, ko ka gan shi ne? Ita ma ta bi shi da tambaya bisa ganin yanayin shi kamar ya san Adnan ɗin. Ƙwarai kuwa, da girgiza mata kai. In dai idanuna ba ƙarya suke faɗa min ba, shine a kwance a can wasu sun bige shi. Adnan ɗin? Da sauran katse shi kamar a razane. Ƙwarai kuwa, ya bata amsa. Don ko wannan kayan nema a jikin shi ya tabbatar mata da hakan. Mu mun yi tunanin ɗan daba ne ma suke yin faɗa. Tun kafin ya sauke numfashinsa ta tare shi. Ko shi ne a can? Ta yi tambayar ta hanyar nuna masa gurin da ɗan yatsanta.
Kuma gurin da yaron nan ya ce mata ɗan daba ne, da girgiza mata kai don tabbatarwa sanadin da ya sa ta sauri ta karɓi wayarta tana yi masa godiya ta gaba. A daidai wannan lokacin ne kuma bayan direban jeep ɗin ya koma cikin wacce yake tukawa take tambayar shi, wai me yake faruwa kenan? Wallahi wani yaro ne hajiya ya haɗu da wasu zaune gari banza a wannan tasha, suka make shi suka ƙwace masa zakar kayansa, wai har da sarƙar dam da kuma wayarsa wacce za a iya kiran yan uwansa kamar yadda na ji yana faɗa. Shine na ce musu su kira masa yan sanda su kai shi asibiti, kar ya mace musu a wurin tunda an rasa wanda zai taimaka masa. Subhanallahi, cewar hajiya, idan haka ne ai bai kamata mu tafi mu bar shi haka ba, ka fita kawai ka je a kamo maka shi mu kai shi asibitin. Kamar direban zai yi magana kuma kawai sai ya fasa, kana ya fita ya je ya saka umarninta. Suka saka matashin saurayin a cikin mota suka lula da shi hanyar fita daga cikin wannan tasha. Ta gaban Nabila motar ta wuce ba tare da ta san cewa Adnan yana ciki ba. Ita saurinta kawai ta kai gurin da jama'ar da ta ga kowa yana warwatsewa. Ina yake? Ina yake? Ta fara yin tambayar da ta janyo hankalin ragowar mutanen da basu gama barin gurin ba. Bayan ta karasa, ganin kamar basu fahimce ta ba ne, ta sake cewa saurayin da aka ce wasu sun bige shi anan yana ina? Ta yi tambayar tana mai fatan wani ya bata amsa. Kin gan shi can a cikin motar can, za a kai shi asibiti. Wani matashin saurayi mai sanye da kayan bakaniki ya maganar yana mai nuna mata motar da take bakin ƙofar tashar za ta fita. Su waye? A hanzarta ta tambaye shi. To, mu dai ba mu san su ba, cewa suka za su taimake shi su kai shi asibiti kafin a gano ƴan uwansa. Wayyo Allah, to ai gani na zo. Da ya maganar da bata jira komai ba ta juya a hanzarce ta nufi motar ta. Kafin a ce ta kai ga motar na motar da aka nuna mata ta daɗe da ficewa, don haka tana tashin motar ta fusge ta a guje ta nufi ƙofar fita daga cikin tashar domin ta bi bayan waccan motar.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Kuma sauraro, za mu ɗiga aya a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani